Masu kallonmu, Assalamu alaikum. A halin yanzu a jihar Xinjiang ta Uyghur mai cin gashin kai da ke arewa maso yammacin ƙasar Sin, ana ƙara amfani da wasu sabbin fasahohin zamani wajen raya ayyukan noma, tare kuma da ƙara samun yabanya mai yalwa. A wani babban gandun noma na zamani da ke birnin Hetian na jihar Xinjiang, fasahohin zamani na kawo sabbin sauye-sauye ga ayyukan noma, inda a duk shekara ake samar da kaso 40% na kayan lambu a wurin, gami da jan ragamar samar da sabbin ire-iren amfanin gona masu inganci cikin sauri. A halin yanzu da safiyar kowace rana, ma'aikatan wurin na hawan babur don kulawa da dakunan noma na zamani da yawansu ya kai 1,000. Kuma fasahohin noma na zamani da ake amfani da su na taimakawa sosai wajen ƙara samar da nau'o'in amfanin gona masu inganci, musamman barkono da gurji da kuma yalo. Baya ga kayan lambu, ana ƙoƙarin bunƙasa wata cibiyar raya sabbin ire-iren hatsi bisa fasahohin zamani a wannan gandun noma, inda ake amfani da wadataccen hasken rana na wurin, haɗe da sabbin fasahohi don rage tsawon lokaci na girbin shinkafa. Al'amarin da ya sa ake iya samun girbin shinkafa har sau 5 a duk shekara, tare kuma da ƙara ninka saurin samar da sabbin ire-iren shuka har sau 4. Yanzu ana gaggauta amfani da sabbin fasahohin zamani don raya ayyukan noma a jihar Xinjiang, ciki har da amfani da ƙananan jiragen sama marasa matuƙa don jigilar kankana, gami da kiwon kifin salmon a yankin Gobi da ke ƙarancin ruwa, inda yawan wasu amfanin gona da 'ya'yan itatuwa da ake samarwa a wurin ke kan gaba a duk faɗin ƙasar Sin, ciki har da dabino da inabi da pear da kuma dangin gyada mai suna almond.